لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da ƙara maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan farfajiya, Kasuwar Garba, a kuma wannan babban birni na Akara, a cikin wannan ƙasa ta Ghana, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kamar yadda na faɗa a jiya wajen wa'azin mata, na ce shigowar mu ƙasar Ghana wannan karo shigowa ce ta musamman, domin 'yan uwa mata ƙungiyar Ummahatul Mu'minin su ne waɗanda suka yi wannan gayyata domin a zo a karantar da al'ummar Ghana ƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina addu'a wannan ƙungiya Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya sa wannan ƙungiya ta mamaye ƙasar Ghana baki ɗaya, yadda za su yi ta gayyata masu wa'azi daga sassa daban-daban na duniya, ana zuwa ana karantar da jama'a addini. Allah ya musu albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba, na san an sha wa'azi kuma rana ta yi hantsi ya kalli ludayi. To amma akwai wani abu da nake so na tunatar da ku. Akwai wata wasiya wacce Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far ibn Abi Talib yayi wa ‘yarsa a lokacin da zai kai ta ɗakin miji. Sanda zai aurar da ‘yarsa, ya mata wata wasiya, ya mata wani wa'azi, ya mata wata nasiha wacce dukkan ‘ya mace, sawa'un ta yi aure ko tana shirin yin aure, tana da buƙatan ta ji wannan wasiya, saboda wasiyar za ta amfane ta a zamanta a ɗakin mijinta. To amma kamin nan, wane ne Ja'far ibn Abi Talib?
Na'am.
Wane ne Ja'far ibn Abi Talib?
Jafar ibn Abi Talib ɗan uwa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, Sayyidina Aliyu radiyallahu an, shi ma mai ake kiransa? Aliyu ibn Abi Talib. Kenan da Jafar, da Sayyidina Jafar da Sayyidina Ali, kenan dukansu ‘'ya'yan Abu Talib ne, ‘'yan uwa ne. Sai dai shi Sayyidina Ali ya tashi a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aka yi tashi a gidan manzan Allah? An samu lokacin da aka ɗan yi wahalar ƙarancin abinci a garin Makka. Sannan Abu Talib ya haɗu da jarabawa, jarabawa ta ƙarancin wadata. To Annabi sarkin zumunci, sarkin tausayi, sai je samu Abbas ibn Abdulmuttalib, ya ce ga ɗan uwanka Abu Talib yana fama da yawan iyali, ga ƙarancin abinci, mai zai hana ni da kai mu je cikin iyalansa, kowa ya ɗauki ɗaya, aƙalla mu rage masa na sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko Sayyidina Ali, sai kawo shi na sai kawo shi gidansa, sai zama na shi ya tashi a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Jafar ibn Abi Talib, a lokacin da za a je a yaƙin Mu'uta, wani yaƙi ne da sahabbai suka kara da daular Byzantine, daular Rumawa, an kara ƙwarai da gaske. Wannan yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmancinsa, ya naɗa kwamandoji guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Amirul Jaish, wanda zai zama kwamanda na farko shine Zaid bin Haritha. Mun san Zaid bin Haritha, bawan Khadija da ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautarsa, Annabi kuma ya yanta shi, har ana kiran shi Zaid bin Muhammad. Kamin lokacin da aka saukar da Suratul Ahzab, Allah ya ce daga yanzu ba a yarda da adoption ba, kowa idan za a kira shi a kira shi da sunan mahaifin shi. To daga wannan ne Zaidu aka riƙa kiran shi da wa? Zaidu bin Harisa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu bin Harisa shine komanda na farko. Yace fa in qutila, idan aka kashe Zaidu bin Harisa, yaƙi bai ƙare ba, to fa Ja'far ibn Abi Talib. Komanda na biyu shine wa? Ja'far ibn Abi Talib, shi ma dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce fa in qutila, idan shi ma Ja'far aka kashe shi, yaƙi bai ƙare ba, fa Abdullahi ibn Rawaha. Daga nan Abdullahi ibn Rawaha shine komanda, ya karɓi runduna a ci gaba da bugawa, forward ever, backward never. Fa in qutila, Annabi ya ce shi ma Abdullahi ibn Rawaha idan aka kashe shi, falyaktar almuslimuna bainahum amiran minhum. Annabi ya ce ya ba musulmai kwamandoji su haɗu su zaɓi babban kwamanda wanda zai jagoranci runduna, amma ba dawowa, forward ever. Kuma abin da ya faru kenan. Waɗannan kwamandoji guda uku na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk a wannan yaƙi aka kashe su. Zaid bin Harisa shi ya fara riƙe tuta a fagen daga, aka rinka gwabza yaƙi, aka buga aka buga, ya nuna jaruntaka da duniya ba za ta manta da ita ba. Amma dai da ƙarshe Allah ya zurta shi da shahada. Wane ne komanda na biyu? Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tuta, ga tuta a hannu ɗaya, Ga takobinsa a hannu ɗaya, ya kutsa cikin arna yana yaƙi, yana rera waƙar begen aljanna.
Allahu akbar.
Yana cewa: ya habbazal jannatu wa qatirabuha, tayyibatun wa baridun sharabuha, arrumu rumun qaddana azabuha, alayya in laqituha dirabuha. Daga inda yake yaƙi yana jin ƙanshin aljanna. Wannan alama ce ta zai samu mai shahada. Sahabi zai samu shahada a fagen daga, wani lokaci tun kamin ya shahada Allah zai sa ya fara jin ƙanshin aljanna domin ya gane makomarsa.
Allahu akbar.
Jafar ibn Abi Talib yana cikin yaƙi, hannun da yake riƙe da tuta, sai wani kafiri ya zo ya sa takobi ya sare hannu, hannu ya faɗi ƙasa. Kamin tutar ta faɗi ƙasa, tutar manzon Allah ne ba za ta je ƙasa ba, ya jefar da takobi, ya yi wubi, ya cafke tutar, ya sake ɗaga ta. Wannan kafiri, hannun na daman shi ma ya sake sare shi, hannun ya faɗi. Kamin tutar ta isa ƙasa, ya sa da dungulmin wannan hannun da dungulmin wannan hannun ya ƙaƙabe tutar a ƙirjinsa, tutar manzan Allah ba za ta faɗi ba. Sai da wani kafiri ya zo ya masa sara na ƙarshe, saran da ya samu shahada da wannan saran, sannan Jafar ibn Abi Talib ya faɗi. Kamin Jafar ibn Abi Talib ya faɗi, tuta ta isa ƙasa, Abdullahi ibn Rawaha ya sake cafke tutar. Shi Abdullahi ibn Rawaha, idan za a je fagen daga, in ga ce Allah ya kai ku ya dawo da ku lafiya, sai ce a'a, roƙa wa kanka wannan, ni ba abin da na roƙi Allah ba kenan. In ya ce kai mai ka roƙi Allah? Ya ce na roƙi Allah, Allah ya ba musulmai nasara a yaƙin, amma ni a sare wuya na in samu shahada daga can in wuce aljanna. Amma a dawo gida wajen amarya, wannan aikin ka ne, roƙi Allah ya dawo da kai wajen amaryarka. Ni amaryata na yi ban kwana, musulunci ya samu nasara, ni kuma ne ta zarce zuwa aljanna kamin ta iso ta same ni. Wannan shine Abdullahi ibn Rawaha. Abdullahi ibn Rawaha ya riƙe tuta, aka yi ta gwamzawa, shi ma ya samu shahada. Nan take aka yi emergency meeting na gaggawa, aka zaɓi sabon komanda. Wa aka zaɓa? Shine Khalid ibn Walid Saifullahi al-Maslul. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana Madina, sai yayi mafarki waɗannan komandoji nashi duka sun samu shahada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ya ga Ja'far ibn Abi Talib yana tashi a cikin aljanna da fikafikai guda biyu, fikafikan kuma da jini a jikinsu. Manzan Allah ya gane cewa Ja'far ya samu shahada. To yanzu ga runduna za ta dawo, babu Ja'far. Kamin runduna ta iso, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai gida, ya kai ziyara gidan dan uwansa Ja'far ibn Abi Talib. Ya samu matar ta yi wanka, ta yi kwalliya, an sa turaren wuta, ta yi wa yara wanka, ta musu kwalliya, ta girka abinci, tana jira ta tare mai gidanta zai dawo daga wajen yaƙi. Allah sarki, ashe a wannan ranar mai gidanta 'yan matan aljanna ne suka tare shi. Manzan Allah ya zo ya kalli yaran su Abdullahi bin Ja'far, suna yara a lokacin. Manzan Allah yana shafa kansu yana kuka, yana ya Allah ka zama madadin Ja'far ibn Abi Talib a cikin iyalansa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya musu addu'a. To yanzu wayannan yaran sun girma, har Abdullahi ibn Ja'far ya yi aure, har ya haihu, yarinyar ta girma zai aurar da ita. Wannan yarinyar da zai aurar da ita, ita ce ya zaunar da ita yawa wannan nasiha da nake so da sanar da kowa halin yanzu. Daga nan zaki gane nasiha ce ta fito daga cikin babban gida, daga babban mutum a addinin musulunci, ɗan babban mutum wanda ya shahada, kuma ɗan uwa na jini ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wace nasiha ne Abdullahi ibn Ja'far yawa yarsa da zai aurar da ita?
Sai kalle ta ce, ya ke yata, idan kin je ɗakin miji, ga nasihar da nake miki. Abu na farko, iyaki wal ghira fa innaha miftahu talaq. Iyaki wal ghira fa innaha miftahu talaq. Nasiha ta biyu, wa iyaki wal itab fa innahu yurisu al baghdha. Wa iyaki wal itab fa innahu yurisu al baghdha. Nasiha ta uku ya ce, wa alayki bil kahal fa innahu azyanu zina. Wa alayki bil kahal fa innahu azyanu zina. Wasiya ta huɗu sai ya ce mata, wa atyabu tibil ma, wa atyabu tibi alma. Wannan shine guzuri da ya bata ta je da shi gidan miji. Wallahi duk matar da ta riƙe wannan guzurin ta tafi da shi gidan miji, sai ta samu kan mijin. Kai ba ma kan kawai za ta samu ba, har da ƙafafu. Kun san mata burin ku shine a samu me? A samu kan. Ne dai malam a taimaka man inda ya samu kan. Eh, kan. Ko in ta samu kan dafawa za ta yi, ban sani ba. To yanzu ba maganan kai kaɗai za ta samu ba, har da me? Har da ƙafafun za ta samu. In ma farfesu za ta yi, babu wanda ya sai hana ta. Sai ka ji ana cewa ta mallake shi, ya zama ɗan ƙala ta ce. To idan matarka bata mallake ka ba, waye kamata ya mallake ka? In ban da rashin hankali. Wani mutum a Najeriya aka ce matarka ta mallake ka, ka zama ɗan ƙala ta ce. Ya ce to ai ma ba ku gano me na zama ba. Ɗan ƙala ta ce kenan sai ta ce zai aikata abin da ta faɗa. Ya ce ai ni na wuce nan, ni ba ɗan ta ce ba ne, ni ɗan kanta ce ne. Ni kamin ta faɗa ma zan gano me take so a yi sai in fara, ba wai jira nake sai ta faɗa ba. To idan zama ya yi daɗi tsakanin mata da miji, sai ga mijin baya son saba mata, sai ga duk abin da take so mijin yana yi mata, har mutane su yi ta mamaki. Akwai wanda da zaman ma ya yi daɗi, ga zaman lafiya, ga kwanciyar hankali, ga ado, ga kwalliya, ga turaren wuta, ga ya ta iya abinci, an sheƙa masa girki yana ci yana santi. Ya ce ta asibi, ta ce na'am. Ya ce bayan auren ma daga yanzu mun kulla kawa. Yanzu ba magana aure kawai ake ba, bayan aure yanzu an wuce wannan, yanzu ko sun kulla me? Sun kulla kawance, saboda zama ya yi daɗi kenan. So duk matar da ta riƙe wannan wasiya da Abdullahi ibn Ja'far ya yi wa matarsa, to in Allah ya yarda ba ta da matsala a gidan miji. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka matan gane zan ba ku satar ansa. Na farko ya ce mata iyaki wal gira, in kin je gidan miji ka shedinki da bakin kishi. Ka shedinki da me? Bakin kishi. Ya ce fa innaha miftahul talaq, kishi shine kile na saki, shine shafi na saki. Duk matar da ta cika tsananin kishi sai ko ga an sake ta. Ƙarya nake? Duk matar da kishin ta yi tsanani ta rinka aure kenan. Ta yi aure a can saboda kishi a koro ta, ta koma can saboda kishi a yi me? A koro ta, ta tsallaka can, kai da ƙarshe ba ta rasa ina za ta je ta zauna. Abin da ya fara gargaɗin yarsa kenan. Me yasa ya fara gargaɗin yarsa kar ta yarda ta shiga harkar kishi? Saboda ya san matsalar da kishi yake haifarwa ya mace. Domin kishi hassada ne, hassada musifa ce. Kishi fada da Allah ne, saboda shi ya ce aure fiye da mace ɗaya. Kishi fada da annabi ne, saboda annabi ya ce aure fiye da mace ɗaya.
Ya kuma auri fiye da mace ɗayan. Annabi ya ce wanda ya fi ku daraja, ya fi ku alheri, shine wanda ya fi ku yawan mata. Da wannan ne malamai suka ce mai mata huɗu ya fi mai mata uku alkhairi, mai uku ya fi mai mata biyu, mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya, mai mata ɗaya ya fi goro. Goro is just a zero behind a decimal point. Shi ba a masa shi a cikin lissafi. Saboda wanda ya fi ku mata ya fi ku alheri, shi yasa Allah ya ce annabi ya fi mu mata. Annabi mata nawa ya aura? Ya auri mata guda 12. Mata nawa? Guda 13, ba 12 ba. Mata guda nawa? Guda 13. Biyu sun rasu tun annabi yana da rai, da Khadija da Zainab bintu Khuzaima. A mata 13 an cire biyu, saura nawa? Saura 11. A 11 nan kuma biyu annabi ya sake su tun kan yi kwanciyar aure da su. Saura guda nawa? Guda tara. Guda tara su ne annabi ya rayu da su har ya rasu ya basu a duniya suka yi masa takaba. Mata tara. Mu ya halatta mu auri mata tara? Bai halatta ba. Iya nawa ya halatta mu aura? Hudu. Me yasa annabi Allah ya ce masa na baka dama ka auri guda tara? Dalilai da yawa. Cikin dalilan, domin ya fi kowa a cikin al'ummarsa alheri, dan ya fi kowa a cikin al'ummarsa yawan mata. Shi yasa kika ga annabi da auren mace kwara ɗaya shine abu mai kyau, da annabi mace ɗaya zai aura. Amma mace ɗaya aura? Ba mace ɗaya aura ba. Alaramma.
Na'am.
Qur'ani mai girma ya nuna mana annabi yana da mata da yawa. Yayin da Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Matan Ghana, na san kuna jin Larabci. Wa azwajuhu aka ce ko wa zawjatuhu?
أزواجه.
Tsakaninku da Allah na tambaye ku. Wa zawjatuhu aka ce ko azwajuhu?
أزواجه.
In an ce zawjatuhu, mata nawa?
Ɗaya.
Ɗaya. In an ce azwajuhu ba?
Mata da yawa.
Kenan da yawa. Kenan wannan ayar ta nuna annabi mata ɗaya aura ko mata da yawa?
Mata da yawa.
Ban gane ba. Qur'ani ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allah ya ce ya ku sahabbai, bai dace da ku ba ku cutar da manzan Allah, kuma Allah bai yadda ba ku auri matan manzan Allah bayan rasuwarsa. An tankihu zaujatahu, a ba zaujatahu ba, an tankihu azwajahu. Kenan matan suna da me?
Yawa.
Suna da yawa. Allah rama, ka san matan gane sai da aya.
Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matanka, ba li zaujatika ba, matan ba ɗaya bace. Qul li azwajika, plural not singular.
Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Nan ma ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ashe matan suna da yawa, ba mace guda ɗaya bace. Kai in baki gane ba, Allah ya ce ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Kenan matan suna da yawa ko guda ɗaya?
Suna da.
Ya ƙara cewa ya nisa annabi.
يا نساء كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya sake cewa ya ku matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzan Allah ya auri mata da yawa. Yi haƙuri ki dogara ga Allah. Yi haƙuri ki me? Ki dogara ga Allah. Ba daɗi, na'am, ba daɗi. Amma me kike so ki shiga? Aljanna. Ana shiga aljanna kawai cikin daɗi? An-na'imu la yudraku bin na'im.
Na'am.
Cikin jin daɗi kawai haka ba a shiga aljanna. Sai ka haɗu da abin da baka so, sai ka haɗu da abin da bai maka daɗi ba, sai kin haɗu da abin da zuciyarki ba ta so, amma kika yi haƙuri, kika yi biyayya saboda wa? Saboda Allah. Shi kuma Allah sai ya ce to tunda kika yi haƙuri saboda ni, kika haƙura da abin da kike so, kika bin biyayya, a buɗe miki ƙofar aljanna ki shiga. Daga ran da kika shiga aljanna an gama. Duniyar duka shekara nawa ake yi duniyar? Wannan duniyar ma ta yanzu mara daɗi, kullum sai an baka haushi. In ɗanki bai baki haushi ba, mijinki zai baki. In bai baki haushi ba, wani ƙanin ke bugo miki waya ya baki haushi, ko wata yayarki, ko wata gwaggo, ko wata yafindo, ko wata yagwalgwal. Yau kina da lafiya, gobe ciwo. Ina daɗi yake a wannan duniyar? Yi haƙuri ki bi Allah. Ina jin daɗi yake? A aljanna.
Na'am.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Shi yasa ya ce mata ka shedinki da kishi. Kishi shi yake jawo a sake mace. In ji wa? In ji Abdullahi Ibnu Ja'far. Kuma abin da yake faruwa kenan. Kishin ya tsanani yana hana jin daɗi a gida. Kuma mata kuna da matsala, ko ke ƙara wa wuta man fetur. Yanzu idan kana da mace sai kawo amarya, aka yi rashin sa'a uwar gidan tana da kishi, amarya kuma aka yi rashin sa'a criminal ce.
Na'am.
Gidan zai zauna lafiya? Sai ta kori uwar gidan. Yanzu ko wajen boka ba sa zuwa, suna da tactics iri-iri. Ah, ana rama yana da uwar gida, sai wa amarya. Dama tun kamin amarya ta zo, kawayen uwar gida za su ziga ta, an ce ke ma za a miki amarya. Ta ce ito menene a ciki? Baki da hankali, bare in ta zo za ki san menene a ciki. Ta ce babu abin da zai faru, ana rama in Allah ya yarda zai yi adalci. Su kyalkyale da dariya don kin je na kira baki san wa ake cewa namiji ba. Ai kowane gauta ja ne, sai dai in ba a kai shi rana ba. Namiji buhun kaikai. Namiji buhun barkono. Namiji buhun kaya. Sai kin zo yi wa buhun kaya masajin, a lokacin za ki gane kuskuren ki. Tun daga nan za su zuzzuga ta, amma saboda ƙarfin imani ta ƙi ta yi mai, ta ƙi ta yadda. To yanzu amarya ta tare, ta san alarama in ya tafi makaranta karantar da ɗalibai can yake sallah azahar. Akwai masu zuwa darasi tsakanin azahar da la'asar, za a yi darasi. Akwai masu zuwa bayan sallar magariba, sai magariba yake dawowa. An san wannan shine timetable ɗin alarama a gida. To amarya sai ta bari sai da rana tsaka, time ɗin da uwar gida ta san ba yadda za a alarama ya dawo gida, sai ta buga mashi waya. Yana ɗaukan waya sai ta fashe da kuka, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alarama yana lahiya? Tana inna lillahi, ka yafe mun, watakila mutuwa ta ce ta zo. Ke me yake faruwa? Ni dai ka ce ka gafarta mu. Menene? Ciki na ne ya kulle ni, ina jin ma kamar mutu. Sai ta kashe waya. Alarama zai zauna ko zai tafi gida? Uwar gida tana zaune sai ta ji ana buɗe gate. Duba za ta sai ta ga alarama ne a firgice yana saba babbar riga ya yi ɗakin amarya. Ta ce to yau kuma alarama ne da rana? Kenan labarin da ake gaya min da gaske ne. Alarama yana shiga ɗakin amarya ya ɗauka zai same ta a kwance, Sai ya zo ya samu ta sha ado, ta sha kwalliya, an sha make up, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi, an kashe ɗaurin ɗan kwali ya kalli kudu maso arewa. An sa wa ɗaki turaren wuta. Yana shigowa sai ta kyalkyale dariya, sai ta rungume shi. Ya ce, ke dakata, ba na san irin wannan wasan. Me kike nufi kin firgita ni? Allah ne ya sa ban kaɗa wani akan hanya ba. Ki ce mun baki da lafiya, yanzu samu lafiya ki kalau. Ta ce wallahi na rasa yadda za a ka zo gidan nan ne, ni dai ka taya ni addu'a ala rama, Allah ya jarrabe ni da ƙaunar ka. Wallahi tun da ka bar ɗakin nan sai na ga ɗakin yayi duhu, ƙarshe na ji numfashi na yana nema ya ɗauke. Ni wannan soyayya ban san inda na samo ta ba. Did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 i. Ana rama sai kyalkyale da dariya, ya ce ai baki sani ba ma, akwai wani sabon zani da ya zo daga Ghana ake kawo shi, in Allah ya yarda sai na so. Yanzu sai ta yaudari alaramma ya zo na a cikin ɗaki a ta hira. Da ya ce zai fita kasuwa, ta ɗauko maganar soyayya ta riƙe shi. Sai ta ga an yi kamar minti 30 ko 40 yana cikin ɗakin. Ta ce to bari dai in barka ka tafi domin abinci kake nema mana, Allah ya yi neman ka albarka, Allah ya kaza. Uwar gida da ta ga alaramma ya shigo a firgice, sai ta gan shi kuma ya fita yanzu. Yana tafe yana dariya, yana tuna kalmomin soyayya da amarya ta gaya mashi. Ana ɗaga gemu haka, ana haka, ana. Kun san me za ta yi? Alaramma yana fita sai ta ɗauko tawul sai ta rataya, sai ta samu wata ƙatuwar buta ta cika da ruwa, sai ta nufi banɗaki. Wai za ta je ta yi me? Za ta je ta yi wanka. Ka ji criminal. Ta je ta yi wanka, ta jika kanta da ruwa. Ba fa abin da aka yi a cikin ɗakin. Ta jika kanta da ruwa, a fito ana ɗan daddanna gashi, ana tsantsane shi, ana yar waƙa, ana ruwa mai malale ɗago gwargo ɗan yaro. Uwar gida sai ta ji bakin ciki kamar za ta mutu. Ta ce su Talatu, ba irin wa'azin da ba su mun ba, ba gaskiyar da ba su gaya min ba, na ƙaryata su. Wani na yadda da baban ɗan Asabe, ashe shi ma maciyin amana ne. Lalle kuwa Allah ya kawo lokacin da zai zo ɗakina sai ya ga bala'i. Ran da zai tare ɗakin ta, yana shiga ɗakin sai ya samu ta murtake fuska, ta yi fuskar shanu, ta yi amusan kam ɗarira. Ya yi magana ta ƙi ansawa. A kwana ana bala'i. Shi bai san abin da ya faru ba, bawan Allah. Ita kuma tana can tana mai, tana kyalkyala dariya. Kamin ka ankara, alaramma sai ya gaji da haƙuri. Ya rasa me yayi. Ya yi bayanin duniyar nan an ƙi a fahimce shi. In ba a sa ba sai ka ji aure ya mutu. Akwai matan da har yara suke turawa, ran da miji zai kwana ɗakin su, sai ka zagaya inda ake sai da gasassun kaji, takardar wacce ta jike da maiko, da ɗan tarkace-tarkacen ɓawon lemo da ayaba ka kawo mu, ka kawo a ɓoye. Sai ta ɓoye ƙarƙashin gado. Mai gida ya shigo, ya kwana a ɗakin amarya, da safe yana fita, sai ta ji motsin uwar gida a waje, sai ta ƙirƙiro shara iskanci. Uwar gida sai dai ta ga an sharo takardar gasassun kaji har da 'yan ƙasusuwa daga ɗakin amarya. An da wasu kwalaben Maltina da wani kwali na Five Alive da Chivita. Ita kuma dama ga kwaɗayin tsiya sai ka ce maiya. Shi mijin bai san me aka yi ba. Yana zuwa ɗakin sai a tada masa hankali. A ce azzalumi, maciyin amana. Ya ce amanan me na ci? Ai ka san abin da ka yi. Me ka kawo amarya jiya da daddare? Ya ce ban kawo mata. Ta ce kai sauraron ɗare ne hankali, ban san renin wayo. A yi ta bala'i, bata san cewa gadar zare aka shirya mata ba. Akwai uwar gidan da ta iya yi wa kanta kitso ashe, da rana ta tsefe kai. Amarya na tambaya, yaya, ya na ga kin tsefe kanki da daddare? Gobe za ki je kitso ne? Ta ce gobe cikin daren nan za a yi kitson nan. Wa za ta zo ta miki kitso cikin dare? Ta kyalkyale dariya ta ce baki san gidan ba, ke baƙuwa ce, za ki gani gobe da safe. Ta bari sai da daddare mijin yana bacci, ta tashi ta shiga falo ta kunna wuta, ta zauna gaban dressing mirror, ta ɗaɗara wa kanta kitso mai kyau.
Washe gari kawai amarya sai ta ga kan uwar gida an zuba mata kitso. Wai waye miki? Ta ce da za ki iya riƙe amana da na gaya miki. Wallahi ba zan gaya wa kowa ba. Ta ce mai gidan da ya mu ya iya kitso dama. Ta ce wai ya iya. To billahi lazi yau sai ya mun da daddare. Ta ce baki san shi ba, ɗan renin wayo ne, ce baki zai bai iya ba, sai in ya ga wuta ya ga bala'i sannan yake yi. Ta ce to wallahi ba wuta ba, in ma ɗakin zan cinna wuta ya gobara sai ya yi. Kawai ta tsefe kai da daddare, miji ya zo ya zauna, kawai ta zo ta miƙa masa kai, ta ce fara. Ya ce me zan fara? Aka kwana ana bala'i. Kai mata, lamarin ku sai a hankali. Riban me zaki samu ki cutar da mace yar uwarki? Riban me kika samu? Ribar me kika samu kin kashe auren mace yar uwarki? Kina so ai wa yarki haka in ta je ɗakin miji? Dan me zaki wa yar wani? Akwai wacce in ta san mijin bai son tonka, bai son yaji a miya, sai ta daka yaji tsidahu mai zafin bala'i. Sai amarya na girki, in ta dan zagaya ba ta kusa, ta je ta juye mata a miya, ta gauraya, ta mai ta rube. Kullum da an kawo mai gida yana yin loma farko sai ulcer ta tashi. Ai ta bala'i, ce na ce yajin nan ban so dole ne. Ta ce wallahi a tarugu kwara ɗaya na saka, na rasa yadda aka yi haka. To kwara ɗayan ma ban yadda ba, washe gari ba ta sa ba kuma miya ta ƙara yin yaji. Wai ke ya aka yi haka? Ta ce to ban sani ba, wataƙila hannu ne, an ce wasu hannun su haka yi. Ke ba wani hannunki, hannun matsiyaciya da ke kusa da ke ne. So mata sun iya sharri iri daban-daban saboda me? Saboda kishi. Allah ka tsare matanmu daga fadawa cikin wannan jarabawa.
Amin.
Shi yasa ya ce mata iyaki wal gira fa innaha miftahu talaq. Sai mata wasiya ta biyu mai tsada. Ku saurara ku ji wannan wasiya. Yace wa iyaki wal itab ma'atabatu zawj. Ka shedinki da zargin miji. Ka shedinki da me? Zargin miji. Akwai mace ita kawai bata yarda da mijinta ba. Kurkur ko ƙofar gida ta ji shi sai ta zo da gudu ta leƙa shi da wa yake magana. Ɗan zargin miji kenan. Idan yau yana ɗakin ta da safe ya fita ƙarfe 8, gobe yana ɗakin amarya, tana nan tana duba agogo ta ga yau kuma ƙarfe nawa zai fita. 8 ta yi ta ga bai fita ba, 8:30 sai ta fara kumbura, 9 ta kusa ta fashe, 9:30 ita kadai zaka ji tana huci a ɗaki sai ka ce macijiya. Wato ni aka rena jiya da ana ɗaki da tun ƙarfe 8 an fita, yau ana ɗakin amarya, kin ji matsiyacin shiru maciyin amana har ƙarfe 9:30. To billahi lazi ba zai yiwu ba, dole sai yayi bayani. Dididididididi. Jiya yana ɗakin ki akwai inda zai je, wataƙila yana da business da zai je ya kulla, ko yana da minti a wani wuri, ko yana da wani abu mai muhimmanci ya fita. Yau ba inda zai je, bai da business, bai da komai, saboda ba ɗakin keke ba, dole sai ya fita ya bar gidan shi ya je ina, saboda tsabar zargi da rashin yadda. Ita duk abin da ya faru ba ta yadda ko accidentally ba ne. Duk abin da ya faru ba ta yadda kaddara ce ta gito abin ya zama haka ba. Duk abin da aka yi ta da gangan aka yi dan ba a santa. Akwai irin wannan matan ko babu? Saboda haka miji kullum cikin bayani yake. Lokacin da za su zauna su hira, a yi nishaɗi, a yi murna, a farin ciki, ina ita tana nan tana lissafi laifukan da aka mata. Shekaran jiya ba didididididi, satin da ya wuce ba zan manta ba, lokacin da su zo da suka zo, shi yana wallahi ba haka ba ne. Shi kullum cikin bayani yake, sai ka ce a kotu. Abdullahi ibn Ja'far ya ce duk matar da ke yawan zargin mijinta, duk abin da aka yi ba za ta yi kyakkyawan zato ba, duk abin da ya faru ba za ta yi kyakkyawan fassara ba, ita ne da gangan aka yi don a cutar da ita, kullum cikin zargi. Ya ce fa innahu yurisul bagaba, duk yadda miji ke santa sai ya tsane ta. Idan kina so ki cire kanki daga zuciyar mijinki, sa masa ido, sa masa me? Ido. Miji rabu da shi, In ya yi adalci dan kansa, in ya ci amana ki, gashi ga Allah. Kin zauna lafiya ko baki zauna lafiya ba? Kin zauna lafiya. Amma ke ce yar bin diddiki. Yau miji yana ɗakin ki, ya dawo gida ƙarfe 11 saboda ya tsaya wani abu muhimmi. Gobe yana ɗakin amarya ko ƙuryar gida ko turakar gida, bai da inda zai je, ya dawo gida ƙarfe 8. Ita wai har ta yi lissafi, kawai an yi ne don a ci mutuncinta, ba ta san me ya faru ba. Ta ce ba ma shi yake ba da haushi ba, tun ƙarfe 8 ya shige cikin ɗakin amarya, ina jin su suna ta fira daga waje, ana jin dariyarsa har ƙarfe 1 na dare, amma da ya zo ɗaki na kamin ƙarfe 10 ya fara gyangyaɗi. Ni wannan shekartaka ba sai inda aka samu ta ba. Dan me ba zai zauna ya ta hira a ɗakin amarya ba? Amarya ta iya hira, ta sheƙa wanka, ta sheƙa ado, ta sheƙa kwalliya, ta sa turaren wuta, ga fara, ga murmushi, yana ba da labari tana ɗaukar labarin da muhimmanci, tana haka aka yi, tana mar kallon soyayya, ta ɗan kyalkyale da dariya, kuma tun ta ɗan lotsa, shi kuma shi da Zubairu ya ci gaba da zubawa. Ba ƙarfe 1 na dare ba ma sai ladan ya kira a salatu bai sani ba. Ke kuma sai fushi, sai ɓacin rai, sai huci, dunkun dunkun. Ke baki iya ba da labari ba, baki iya sauraron labari ba, to ya za a yi da ke? Amarya ta iya ba da labari, za ka ɗauko ɗan labarin nishaɗi a yi, ke baki da labari ko ɗaya, ‘yan labaransa kamin ƙarfe 9:30 sun ƙare, ke kina nan dunkun dunkun. In ya ɗauko miki labarin ma ki ce kai dakata dakata, ka ce wallahi tallahi. Dan me ba zai fara gyangyaɗi ba? Tsakanin ku da Allah da ya fara gyangyaɗi laifinsa ne? Laifin waye? Laifinta ne. Bari ba ku formula ku riƙe da kyau. Abinda musulunci ya ɗora wa miji, musulunci ya ɗora wa miji, idan yana da mata guda biyu ko guda uku ko guda huɗu, ya raba musu kwana kuma ya adalci. In kwana ɗaya a wannan ɗakin, nan ma ya ɗaya, nan ma ɗaya, nan ma ɗaya. In kwana biyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu, gwargwadon yadda aka raba. Ya je ya kwana a ɗakin shi aka ɗora masa wajibi ya adalci. Amma in ya shiga ɗakin zai kwana, me zai yi a cikin ɗakin ba ɗora masa adalci ba. Ba ɗora masa me ba? Ba ɗora masa adalci ba. Shine walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
To me ake so maza su yi a
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Aha, mu je gaba.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i. Ba ku iya yin adalci tsakanin mata, inji Allah. Allah ya ce walau harastum, duk yadda maza kuke so ku yi ba za ku iya ba. Saboda ku mutane ne, ni na san yadda na halicci zuciyarku. Yanzu idan aka ce wannan ma in ka shiga ɗakin sai kun kai ƙarfe 12 kuna hira, nan ma dole sai ka kai 12. Da Allah namiji zai cutu ko ba zai cutu ba? Namiji zai cutu. An aka ce in ka shiga nan ɗakin kai kwanciyar aure da ita, nan ɗakin ma dole sai kai kwanciyar aure da ita kamar yadda kai a nan, zai iya? Ba zai iya ba. Ya je ɗakin ya kwana ne aka wajabta masa. Me zai yi a ɗakin wannan kuma ke aka danka a hannunki? Hannuwa aka danka? Hannunki aka danka. Ke aka ce ki san dabarbarun da zaki yi. Ah, to wannan ya je ɗakin ta, ta sha ado, ta sha kwalliya, ga fira, ga kalmomin soyayya, ga kallon soyayya, ga abubuwa na faranta zuciya. Ke kuma yana shigowa, dakata kamin a fara komai, mai lissafin bashin da nake binka, kaga kuɗin maki da aka siya ba ka biya ba, bin ɗin kuɗin wutar lantarki. Da ana tun daga ta sa shi fara gyangyaɗi ko wata sa shi fara gyangyaɗi ba. Yanzu wannan laifin waye?
Laifinta ne. In kina da wayo, ai lissafin bashi bai taso ba yanzu mai gida ya zo ɗakin ki. Yanzu kan abin da kike so, ya zaki ki ci ribar kwanan da ya ɗakin ki? Ya zaki ki mai da daren ya zama lively, ya zama a raye, bai zama mataccen dare ba? In ya gama kwanakin da zai yi a ɗakin ki, zai wuce ɗakin ta gaba. To da safe in zai wuce, ki ce, "To zauna mai lissafin bashin da nake bi." In ma rigima aka yi, aka yi bala'i, daga nan ne gaba ya ƙara ko? Ke dai kwanakin ki sun tafi lafiya, in ya tafi can a san yadda za a ƙare da shi. To amma mata ba sa da wannan hikimar. Wannan ta yi ado, wannan yadda ta fito daga kicin haka ta zo mashi. Zaninta nan talge, nan kuka, nan tsidahu, nan attaruhu, nan albasa, nan hayaki. Zanin ma har ya fara cin wuta. Yana shigowa cikin ɗakin, da ta shigo zai ji ɗakin ya canja, wal hamhamatu da hamhamatu. Yana kwance kan gado ta tinkaro shi, yana jin wani irin hamami ya tinkaro shi. Tun yana ja da baya tana matsowa, yana ja da baya har ta haɗa shi da bango. Daga nan abin ya zama allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ba isa ba sai ya fara atishawa, ya kamu da mura. Da Allah gobe zai faɗi cikin dawa wannan ɗakin, kamin ya dawo ma gaban sa ya faɗi. To sai a ce masa dole sai yayi abin da yayi a wancan ɗakin, da ta gyara ɗakin, ta gyara kanta, ta kimtsa kanta. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In kika ji mijinki yana hira a ɗakin kishiyarki, ana ta dariya ana shewa, ya zo ɗakin ki yana gyangyaɗi, ba laifin shi ba ne, laifin ki ne. Laifin ki ne. In ita mace ce, ke ma mace ce. Wace dabara ta yi ta riƙe shi haka, ke ma yi wannan dabara ki ga yadda Allah zai baki nasara. Zargin miji ba aikin ki ba ne. Akwai matar da ko ce fa ne mijinta yau, in ba ita ke girki ba sai ta ce, "Ka gani yau saboda an san ba ni ke girki ba, kaji ma guda bakwai aka yanka a gidan nan." Da Allah kajin nan da aka yanka guda bakwai, da wa za a cinye kajin, da ke ko baki da ci? To me ya kawo musiba? Yanzu da girki na ne, da ɗan naman miya za a je a siyo na 5 Ghana cedi. A'a, ran da kike da girki bai samu kuɗi ba, yayi abin da ya sauƙaƙa. Yau Allah ya bashi kuɗi, dan ba ke ke da girki ba sai a ce ba za a siyo ba. Akwai mazajen da za su samu kuɗi suna so su cefane su kawo gida, amma saboda tsabar zargin mata sai ce, "A yau ba ranar kwanan Zainabu ba ne, na santa da bala'i, ina zuwa da cefanen na rigima za a yi, tsara in rufa wa kaina asiri." Sai ya bar ku da karta kafura a gida. Shi fa da kuɗin sa aljihunsa mai jawo mashi, sai ya zagaya best restaurant in the town, ya ce a bashi basmati Chinese rice, ya ce a hada da pepper chicken, a hada da miss green, a hada da shish kebab, a hada da green salad, a kawo Five Alive da Don Simon da Chivita da La Casera. Shi kadai ya sha gara, asirinsa a rufe, ya dawo gida. Wa ya jawo? Zargin mata. Yanzu ku lura, idan kana da mata huɗu, ai kamata yayi idan zaka saya musu zannuwa, kowace a saya mata zanin da zai dace da kalar jikinta. Ko ba abin da ya kamata yi ba kenan? Kana da mata biyu, ɗaya fara ɗaya baka, za ka siyo musu atamfa. Kaga wannan farar sai a sama mata atamfa mai ɗan duhu-duhu, in ta saka sai ta hasko a cikin duhun atamfar, sai ka ganta ta fito ɗau ka annaha lu'lu'un maknun. Ta ba da sha'awa ko bata ba da sha'awa ba? Ita wannan baka aka ƙara mata da bakar atamfa sai ta zama ɗan dukurunu. Ita kuma sai a sama mata atamfa mai haske, idan ta saka atamfar, atamfar sai ta haska ta, da tana black sai ta koma ash. An samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba?
To yanzu idan kana da mata guda biyu, ka siyo atamfar kala daban-daban, atamfar ba duka iri ɗaya ne, duka Cigambi ne, ko duka Cote d'Ivoire, ko duka Ghana Wax, ko duka Super Wax, ko Holland, ko Sheraton, ko Embellish, ko Tulis, ko Aura, atamfar duka iri ɗaya ne, amma kala daban-daban. To duk wacce aka bata ita ce mara kyau. Ta rinka surutu da ƙawayenta sun zo, billahi lazi rashin adalcin gidan nan, wai yanzu abin har ya kawo kan sutura. Shekaran jiya aka kawo mana atamfofi guda biyu, baki ga atamfan nan ba mai taurari tana sheƙi, ina kallo don zalunci aka ba amarya, aka ɗauko mai tabarma aka bani. To atamfa mai tabarma tun zamanin kakanninmu ake ɗaura ta. Saboda haka yanzu kana da mata guda huɗu, don a zauna lafiya sai ka je ka ɗebo musu wannan fara, wannan baka, wannan wankan tarwaɗa, wannan wankan kwado, sai ka ɗebo musu atamfa bulu kamar 'yan makaranta za su je assembly. Saboda me? Saboda mummunan zato irin da mata. Mummunan zato bala'i ne. Allah ya ce ya allazina amanu tanibu kasiran min zani.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ya ku bayin Allah mata, ku saurara ku ji maganar Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ya ku matan Ghana, kun yi imani?
Na'am.
Ba ku an samu ba. Duk wacce ta yi da ta yi imani ta ce Allahu akbar. To ga maganar Allah, amma da masu imani kada yake magana. In baki da imani kin huta, baki a ciki. Mu dai Allah ya da muna ciki.
Insha Allah.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani, ijtanibu kaseeran min az-zann, ku nisanci da yawa daga cikin zato, shine mummunan zato. Allah ya ce inna ba'dha zanni ism, lalle sashin zato zunubi ne. Kar ki zama mai zace-zace a cikin gida. Duk abin da aka yi sai ki yi mummunan zato. Duk abin da miji ya kin sa ido sai ki yi mummunan fasara. Ai kaza ake nufi, ai da kika ga ai kaza din da ma ai dan kaza ne aka yi, ai kin shiga zuciyar ki ka gani. Waye daura miki wannan? Allah ya ce wala tajassasu, kar ku rinka bincike sai kun gano mai yan uwanku suke aikatawa a bayan idanunku. Mata kun ji inji Allah, wala tajassasu. Ba wanda ya dora miki binciken wayar mai gida, phone na mai gida, handset na mai gida, wai tana nan sai ta bincika ta ga me ake faɗa, da wa yake waya, da wa yake hudda. Ta shiga gallery, hoton wasu 'yan mata ne a ciki. Ta shiga WhatsApp ɗinsa, da suwa yake WhatsApp. Ta shiga text message, suwa suka yi masa text. Ban yarda da shi ba. Kun san saboda tsaro dole ka rinka bincikawa, in ba haka ba kana nan sai wata 'yan banza ta maka sake da ba ruwa. To yanzu kin yi wa kanki sake da ba ruwa, ba abin da ya haɗa ki da phone ɗin mai gida. Yana ɓaɓɓoye phone ɗin shi da da shi ya ta ɓoyewa, ba abin da ya haɗa ki. Hausawa suka ce ƙazantar da baki gani ba, ya sunanta? Sunanta tsafta. Wajen binciken handset ɗin mai gida nan kuke tsokano kanku bala'i. Wajen leƙe-leƙe, ki leƙo wa kanki matsala ki kasa bacci, ki leƙo wa kanki bala'i ki kwana kina kuka. Waye aike ki? Ina ruwanki da wayarsa? Ba kuna zaune lafiya ba? Yana kyautata miki, yana biya miki bukatunki. Me yake yi a waje shi da Allah? Shi da wa? Shi da Allah. In ya ci amanar ki a waje, Allah sai ya saka miki. Me damuwarki? Waye aike ki leƙe-leƙen waya? Akwai wace wajen leƙe-leƙen wayar tana dubawa sai ta ga wani rubutu. Kun san me aka rubuta? Ni wane, shi mai gidan, na saki matata wance. Sai ta ga sunanta.
Ya rubuta ya sake ta, amma bai tura mata text ɗin ba, ya bar shi a waya. Yanzu wajen leƙe-leƙenta ta yi mai ta leƙo, ba ta san sanda phone ɗin ya kubuce daga hannunta ya faɗi ƙasa ba. Ta kuma ɗora hannu a kana, shiga uku na bani na lalace. Wai yanzu ne za a tuntuɓi malam wai in ba da fatawa. Aka rama kalla, wallahi ban san abin da zan gani ba kenan. Dan dai duddubawa dai ka san me miji yake yi saboda tsaro. To sai na ga ya rubuta ya sake ni, ya aure na? Na ce sanda ya rubuta ya sake ki bai tura wa kowa ba, baki gani ba, kina nan a matarsa halal malak, ba abin da ya shafi aurenki. Daga sanda wajen leƙe-leƙe ki kika leƙo kika karanta, kina gama karantawa kin saku. Kaza wajen tone-tone ta tono wukar yanka ta, kuma sai ta sake sa ihu, na shiga uku malam, wallahi ban san abin da zan gani ba kenan. Da ban taba ba. Nace to ki riga kin taba, kaddara ta riga fata. Me ya hada ki da phone din miji? In ya aje phone din sa, rabu da shi. In an kira ya ta ƙara, ya zo ya ɗauki kayan shi. Ba abin da ya hada ki da phone din shi. Da wa yake waya, oho, shi ya sani. Ke dai ba kuna zaune lafiya ba? Ya riƙe ki, ya riƙe 'ya'yanki, yana girmama ki, yana mutunta ki. Da wa yake waya, ina ruwanki? In aure yake so ya, zaki iya hana shi ne? Zaki iya hanawa? Namijin ya sa kansa aure, akwai mai iya hana shi? Uwarsa ma ba za ta iya hana shi ba. To dan me zaki sa kanki cikin rikici? Ba abin da ya hada ki da phone din mai gida. Da wa yake waya, shi da Allah. In ya ci amana, Allah na ganin shi. Ke ki kwantar da hankali, ki zauna lafiya gidan mijinki. Wannan ita ce wasiya ta biyu da Ja'far ibn Abi Talib wa yarsa. Wasiya ta uku sai ce mata, wa alayki bil kahal fa innahu azyanu zina. Yace ina miki wasiya ki zama mai ƙoƙarin sa kwalli in kin je gidan miji, domin kwalli shine mafi kawa da mace take sawa. Malamai suka ce a nan yana gaya mata in ta je gidan miji ta zama mai ado, shi yasa sai ya ambaci kwalli. Ana so mace a gidan miji ki zama yar kwalisa. Ita mace yar ado ce. Qur'ani ya ce aw man yunasha'u fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Shi yasa kullum muke wa maza nasiha su ji tsoron Allah, su rinka siya wa mata kayan ado. Ku rinka siya wa matan ku kayan ado. Ku rinka siya wa matan ku kayan kwalliya. Akwai wanda rabon da ya siya wa matarsa jambaki tun na kayan aure. Ƙarya nake? Akwai wanda in ka ji matarsa tana ƙanshi, to ita ta san inda ta samo turare. Ba abin da ya dame shi. Ga ya da shegen son ƙanshin turaren tsiya, amma kuma ba zai siyo ba. Akwai wanda turaren wuta in kika ji ita ta sayo. Akwai wanda ko kuɗin kitso ba zai iya bayarwa ba, sai dai ta yi kulle-kulle ta yi kitso. Ina ma da ta yi kitson ya yaba, za ta ji ɗan sanyi-sanyi. Da ya shigo ya samu taron gaɗa kitso, ya ce ta sallah kai, amma kitson nan ya miki kyau, Allah ya miki albarka, da ina da kuɗi da sidi 250 zan biya kuɗin kitson nan, amma yanzu ma zan miki addu'a, uwarki Sahura Allah ya kai ta aljanna, babanki Alhaji na ta'ala Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Da kin ji daɗi ko baki ji daɗi ba? To kin yi kitson ma bayan bai ba da kuɗin kitso ba ya ƙi yaba. Kaga mace ta sha kitso, miji ya yi shiru, ta ɗauka ko bai gani ba ne, ta ɗan yi da barbaru, ta ɗan cire ɗan kwalin ta jefar, ya yi shiru bai yi magana ba. Ta zo kusa da shi tana gilu-gilu da kai kamar kadangarwa don da ya gani, ya yi shiru. Kai, wannan akwai mugu. Wannan ya yi discouraging nata ko bai discouraging nata ba? Ku saya wa matanku kayan kwalliya, ku saya musu turare, shi yake sabuntar da aure. Matarka ba matar aljanna ba ce, tana da buƙatar a kula da ita. Ku kuma mata, idan mazaje sun saya muku kayan ado da kwalliya, ku rinka sakawa a gida, ba in za a je gidan biki ba.
Mata da yawa sai in za a je gidan biki ranar za ka ga ƙura a daka. Akwai wani akwati yana ƙarƙashin gado, a jawo shi ƙyar a buɗe. Atamfan nan mai tsada tana ƙarƙashi can, a jawo ta a ɗaura, a yi sabon kitso, a yi ƙunshi, to biki za a yi. Sai ka ji yaro yana cewa inna da ni za a je. Shi ma yaron ya san ba ta kwalliya sai za ta je gidan biki. Sarƙata da warwaro na gwal da ta saya, lokacin da za a ɗauko akwaku a ɗaura za a je gidan biki. Shi miji da ya sayo kayan kwalliya ba zai ga kwalliyar ba. Da ta dawo gida ta zama daga jab, ka rasa yadda za ka yi da ita. Wannan haramun ne. Kuma duk matar da ta riƙe wannan, wata ran mijin nata sai ya kubuce mata. Ki koyi ado. In ba ki ɗaurin zani ba, ba abun kunya ba ne, ki je ki samu ƙawaye su koya miki. Waya ake ɗaura zani ne kam? Wata in ta ɗaura zanin sai ga zanin yayi bakin aku saboda bata iya ba. Wata kuma za ka ga yayi round kamar an ja da rula saboda ƙwararriya ce. Ɗaurin ɗan kwali a koya miki kamar kala bakwai, ki rinka caccanjawa. Ba kullum ɗaurin ɗan kwalin ki iri ɗaya ba, mai gida har ya gaji da gani. Wannan shi zai ƙara miki daraja, ya ƙara miki ƙima a wajen mai gida. Allah ya muku albarka. Sai ya ce mata wa atyabu tibil ma, turare mafi ƙanshi shine ruwa. Turare mafi ƙanshi shine ruwa. Malamai suka ce yana koya mata tsafta. Akwai bambanci tsakanin tsafta da kwalliya. Menene kwalliya? Sarƙa, warwaro, ɗan kunne, make-up da sauransu su ake cewa kwalliya. Me tsafta? Malamai suka ce tsafta tana da mataki-mataki. Matakin tsafta na farko da fi kowanne muhimmanci shine tsaftar jiki. A samu jikinki kina tsaftace shi, mijinki ba zai gani ko ya sinsini wani abin da bai buƙata a jikinki ba. In gidanku ba ruwa sosai, ki wanka sau uku. In akwai da yawa, ki tsunduma a ruwa sau bakwai. In kika kamu da mura, ki sha Procold. Tsafta ta jiki ita tafi kowane muhimmanci. Daga tsafta ta jiki sai tsafta ta ɗaki. A samu ɗakinki an share, an goge, an sa turaren wuta yana ƙanshi, komai ya zama murattab. Inda takalmi ya kamata yana wurin, inda fulo wata ko ba shuɗin mai gida za ka samu akan gado. Ka san dai ƙauyenci ya ƙare a nan. Daga tsaftar ɗaki sai tsaftar banɗaki. Banɗakin ki a same shi kwas-kwas a tsaftace. In an yi wanka da soso da sabulu, ba za a bar sabulu cikin soson a jike ba. A wanke soson, a rataye shi a gefe ya bushe. Sabulun dindinsa a samu inda za a ɗora shi ya bushe, sai sabulun ya daɗe yana aiki ba tare da ya lalace ba. Banɗakin ki a same shi well polish, well polish. Daga tsaftar banɗaki sai tsaftar kicin. Wata in ka shiga kicin ɗin da sai ka ɗauka wasan kura aka yi a ciki. Wallahi akwai wacce in ka shiga kicin ɗinta, in an dafa abinci a kicin ɗin ba za ka iya ci ba. Rufin asirinka an kawo maka abincin ne a langa, ba ka je ka ga kicin ɗin ba. Dole kicin ɗinki ya zama kwas-kwas, tsaf-tsaf, kuma murattab. Inda plates ya kamata suna wurin, inda kula take tana wurin, inda cokula da waye suke wurin su daban, inda kaza yake, komai murattab. An yi polishing nashi, an share shi, an goge shi. Daga tsaftar kicin sai tsaftar tsakar gida. Daga tsaftar tsakar gida sai tsaftar sauran environment. Wannan su ne maratib. Duk wanda ya auri mace mai tsafta, 'yar kwalisa, 'yar kwas-kwas, ɗakinta kwas-kwas, jikinta kwas-kwas, banɗakinta kwas-kwas, kicin kwas-kwas, falo kwas-kwas, tiraka kwas-kwas, tsakar gida. Da Allah wannan zai iya sake wannan matar? Ya ce na sake ki, ba sai hauka ce ba.
Kuna ga wannan zai mata kishiya da garaje? Kishiyar in ta zo, me za ta yi? Dama ba ke ce kike sakaci ba, ba ki ɗaura nan kin ɗaura nan ba har ya ƙofa. Dole sai an yi complimenting. Wai sai amarya za ta zo kuma lokacin ne za ta canja, a je a yi sabon kitso, a ɗauko dutsen goge kaushi, a yi sabon lalle, wai za a yi amarya, an canja labulan ɗaki, wata har sabon zanin gado ta siya. You are late, kin riga kin makara. Da kina yin wannan a baya, da ko amaryar ba zai yi ba. Amaryar ma kin fita kyau, ke ne baki sani ba. Akwai wanda uwar gidan ba ta kwalliya, ba ta ado, ya je yau amarya. Uwar gida saboda ta ji za amarya, ta canja, ta gyara, ta kimtsa. Ya shigo ya samu uwar gida da amarya zaune akan kujera. Uwar gidan ta sha ado, ta sha make up, ta yi dressing appropriately, ga wasu heel ta sa a kafarta, kafar ta ɗebi dice. Ya kalle ta, ya kalli amaryar, ya ga tafi ƙarfin amaryar, ya ga wahalar da ya sha da kuɗin da ya kashe. Shi da kansa ya kalle ta ya ce, "Sahura, ashe da ma haka kike? Kika jawo ban shirya ba, na je na ƙara aure. Kuɗin auren nan da mashin na siya ma da bai fi amfani ba. Kin cuce ni, kin cuci kanki, Allah ya isa." Yanzu wannan yayi niyyar ƙara mata? Wa ya jawo? Ke kika jawo. Shi yasa Abdullahi ibn Ja'far ya ce mata, wa atyabu tibi alma, mafi turare mafi kanshi shine ruwa. Ana so bayan ki kwalliya kuma ki zama mai tsafta, sai Allah ya sa auren ki albarka. Wannan su ne wasiya guda huɗu da Ja'far, Abdullahi ibn Ja'far yawa yarsa. Ya ku matan Ghana, ina muku wannan wasiya ne ma guda huɗu. Allah ya ba ku ikon aiki da ita. Allah ya tsare ku, ya tsare muku mazajen ku. Duk wata muguwa da take son ta aure mijinki, kar Allah ya bata sa'a. Yar zuwa gidan boka muguwa tana so ta shigo ɗakin ki, kar Allah ya bata dama. Idan mijinki ya ganta, Allah ya sa ya ganta baka kirin fiye da bayan tukunya. In zai je gidansu fira, dan a caɓa ya ture shi, dole ya dawo gida. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.